Wallahi ba za mu yi ba. In kuma kana sa ran haka nan, wallahi ka hidda ranka daga wannan. Ba mu bin ka in ka saki Allah da Annabi. Annabi yayi nan, kai nan, kuma ka ce mu tara hanya da kai, wallahi hanyar da Annabi ya bi, insha Allah ita za mu bi, kai dai sai ka tai kai dai, ko kuma tare da rikitattu irin ka. Ba duk rikicin kenan ba, mun kibiye shi mu bar Allah mu bi shi. Duk hidina kenan ko? Mun ki barin ka mu bi Allah, mun ki barin Allah mu bi ka, mun ki barin manzo Allah mu bi ka. Saboda haka duk abin da kake iya shiryawa, to faqadi ma anta qadin, innama taqdi hadhihi alhayat ad-dunya, duk abin da ka iya kai. Mu baka hankuri ba. Duk mi aka yi mutum barazana da shi, wanda ababba duk maƙiyin mutum, babban abin da zai mai barazana da shi mina na ba kashewa ba. Mi mushrikai sun ka shirya manzon Allah. A wa idh yamkuru bika allazina kafaru liyaqtuluka, a liyuthbituka aw yaqtuluka aw yukhrijuka, ko sun shirya maka makirci don su daure ka. Darun Nadawa, ko yanzu akwai Darun Nadawa ai. Darun Nadawa an ka zauna aka yi mitin akan manzon Allah. Mi za a yi mai? Wai manzon Allah aka tunanin mi za a yi mishi a gama da shi. Ya dami mutane. Ya za a yi a gama da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? Wasu suka kawo shawara cewa kawai a daure shi, a hana shi hita. Ba sai ya hita ake jin magana shi ba. To a hana shi hita, a daure shi, daurin dindindin, rai da rai, Yusuf tuka. Su daure ka. Kaga Annabi Allah ya faɗa mai cewa an yi zauna, an yi shawara a kan shi don a ainihin ɗaure shi a hana mishi hita. Kun san mushriki bai da hankali, bai da basira. Wani zai ga cewa to wallahi wagga ba ta yi ba. Don abin da za a cewa gaskiyar da an gare shi ita ta sa an ka ɗaure shi, don haka ƙara mabiya ɗaya zai yi. Wagga ta tashi. Aw yukhrijuka aw yaqtuluka, ko su kashe ka. Kaga an shirya ma Annabi a kashe shi ko? Aw yukhrijuka, ko su kore ka ka bar ƙasa baki dai. Su kore ka ka bar Makka. Kamar da mushrikai ɗan bid'a suke nan suna cewa ai baƙi ne, mun ji baƙin ne, shehun ma baƙo ne ai. Shehu ba baƙo ba ne ba. Ƙauyen mu guda da shi. Ƙauyen mu guda da shi. Gonakinmu na nan hubbarin ɗagel, gonakinmu na ai. Ai baƙi na tahowa sun kai, to mun ji baƙin ne. To Ƙur'anin da muke karanta shi ma baƙo ne. Hadisan na manzo Allah baƙi ne. Addinin musuluncin shi ma baƙo ne. Lalle ko baƙo ne sadda ya zo. Bada addinu gariban fa sai udu gariban kama bada'a. Lalle addini ya zo yana baƙo, kuma zai koma baƙon kamar yadda soma. Lalle addinin musulunci baƙo ne. An yi shawara a kashe Annabi sallallahu alaihi wasallam, aw yukhrijuka, ko su fitar da kai ka bar garin Makka. To waɗannan shawarori guda uku su mushrikai sun kai a Darun Nadawa akan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To waɗanda shawarori guda uku da mushrikan Makka suka yi akan Annabi, wacce abba ai akan mu ba? Wacce mushrikan Sokoto abba su yi akan mu ba? Su ɗaure Annabi. Akwai shi ko ta ce ɓacin shehu ya kai. A ɗaure Annabi. Sun shirya a ɗaure Annabi. Sun shirya a ɗaure mu ko ba su shirya ba? An yi mitin akai da za a ɗaure mu ko ba a yi biya? Aw yaqtuluk, ko su kashe ka. Jama'a, an yi mitin akan a kashe mu ko ba a yi ba? An yi. Laqad badatil baghdha'u min afwahihim wa ma tukhfi suduruhum akbar. Cikin mitin din da aka yi ba wani ya hito ya faɗi ba? Ya bayyana ko.
Ba bayyana ba, umarni ya bada. Umarni ya bada. Umarni ya bada duk inda an ka ga lukuwa ko wurin jana'iza na a kashe lukuwa. Umarni ya bada. Kai kana ganin shi kaɗai da ra'ayin shi zai hito ya ce a kashe lukuwa? Mitin an kai Darun Nadawa. Darun Nadawa an ka zauna an kai mitin din. To kun ga duk wanda zai yi ma mutum barazana babba, da mi aka yi mai barazana babba? Da kashi. Mi Fir'auna ya yi ma Musa barazana da shi? Zaruni aqatul Musa falyad'u rabbahu. Wa inni akhafu an yubaddila alaykum dinakum, an yubaddila dinakum aw an yuzhira fil ardi al fasad. Ni tsoron nake canza, ku bani in kashe Musa. Zaruni aqatul Musa. Shin duk maƙiyinka mina na zai yi maka barazana da shi wanda ya kashewa? Adawa ta ƙoli kenan mutum ya ce zai kashe ka. Mutanen Annabi Saleh, me suka shirya mishi? Akwai wasu tis'atu rahatin waɗanda Ƙur'ani ya faɗe su cikin garin Annabi Saleh. Wa kana fil madinati tis'atu rahatin. Yufsiduna fil ardi wa la yuslihun. Barna ɗaya aikin su cikin ƙasa. Ba su gyara. Qalu taqasamu lanubayyitannahu wa ahlihi thumma naqulanna liwalihi ma shahidna muhlika ahli wa inna lasadiqun. Abinda an ka shirya ma Annabi Salihu kenan. Lanubayyitannahu, mu bi dare mu kashe shi. Mu kashe shi cikin dare. Wa ahlihi, da shi da iyalan shi gaba ɗaya. Mu kashe shi da shi da iyalan shi. Thumma lanaqulanna liwalihi, sannan mu ce ma waliyin shi, ƴan uwan shi, mu ce musu, wallahi ma shahidna muhlika ahli, mu ba mu ko san an kashe shi ba. Wallahi mu ba mu san ko an yi ba. Kun ga abin da suka shirya ko? Waɗanda ai ƴan uwa ne mu ce mu wallahi ba mu san ko an yi ba. Kaga haka aka shiryawa a kashe mutum, waɗanda suka shirya su kashe shi su za su fara zuwa wurin ƴan uwa ne. Haka al'amari ya zama, Allah shi ji kanshi, Allah kaza kaza, bayan ɗan iska da shi an ka shirya. Da shi an ka yi, munafikin Allah. Kuma na laqulanna liwalihi ma shahidna muhlika ahlihi, ba mu san duwa wanda an kai ba. Wallahi mu ba mu san sadda iyali gidan shi da aka shiga ba mu san an shiga ba. Mu wallahi sai da sahi mun ka ji labari. Wallahi da ni ji labarin nan sai da ni faɗi zaune. Munafikin Allah. Wai da jin magana nan sai da ya faɗi. Wai abin da ya jin daɗi, amma shi abin da ya nuna a bakin ciki sai da ya faɗi. Ina wuri kaza wallahi ni ji magana na kwara. Bayan Allah na gani ne da shi an ka shirya. Wa inna lasadiqun, kuma mu wallahi masu gaskiya ne. A'a. Kana da gaskiya sai ka ce kai mai gaskiya ne. Ka dai ya nuna akwai wani abu ko? To wallahi ko musulmi addinin ga wallahi in za ku hito mu yi shi, mu hito mu yi shi bakin gaskiya, bakin rai, bakin fama. Mana sari ilallah. Mu zo mu ba da goyon baya, mu ba da wannan addini gudunmawa, kuma wallahi mu yi tsaye ga wagga da'awa sai ta yi nasara. Komi namu ba so akan wagga da'awar. Ba cewa ba abota mu ko sai Allah bane. Mu yi tsaye sai ta tabbata. Wagga barazana da kashi an yi ma magabata na kirki, kowace irin barazana an yi masu. Ko shi Muhammad ibn Abdul Wahhab a Huraimala, abinda miyagun malamai suka shirya, saboda lokacin da shi Muhammad ibn Abdul Wahhab ya zo ya samu baban shi a Huraimala, a shi a alƙalin garin, ya zauna sai ya ci gaba da da'awa. Ya ci gaba da da'awa, aka ji da'awa ta shiga ko'ina.
Sai miyagun malamai yan bid'a da mushrikai sun ka zo suka haɗu, suka ce wallahi wagga da awakan wallahi bai kamata a ƙyale ta ba. Sun ka samu mallamin su wanda a shugaba, suka faɗa mai cewa lalle ne, lalle ne a kore shi ko a kashe shi. Kuma haka suka yi ma Usman, sarkin musulmi, sarkin wannan lokaci, shugaba Usman, lokacin da shi ya ba da goyon baya aka rosa ƙubba ta Zaid bin Khattab, ya ba da goyon baya an kai rushe-rushen wuraren shirka. Abinda malaman bid'a suka yi, sun kasa shugabansu. Kun sa akwai shugaban malaman bid'a wanda su kansu sarakuna ba su ya saba mishi. Sai ya rubuta takarda zuwa ga Usman, lalle ko ya kashe shi ko ya kore shi. A Horaimala abin da an ka shirya can, sun ka tai sun kai mitin su kashe Muhammad bin Abdul Wahhab. Asiri ya tonu, sai ya tashi ya bar garin ya koma Uyaina. Kashe shi an ka shirya yi fa Muhammad bin Abdul Wahhab, kashe shi an ka shirya. Miyagun malamai ‘yan bid'a suka shirya, sun ka shirya cewa kashe shi za su yi. Ya tashi ya koma Uyaina. Daga can da can ya samu sarkin musulmi Usmanu na wannan lokacin, ya goya mai baya, aka yi ta gudda ɓanna, aka yi ta rusa wuraren shirka, aka tsaye da haddi ga wata mazinaciya da ta zo ta yi itirafi cewa ta yi zina, yasa an kai mata haddi. To duk da nan ne mushrikan malamai da 'yan bid'a sun ka tashi faɗa da kiran shi. Sai suka sa an ka rubuta ma Usman takarda cewa lalle ko ya kashe shi ko ya kore shi. Usman bai iya kashe shi, sai ce don Allah kai hankuri ka bar garin ga, ka tahiya ka. Sai koma Dar'iyya. A Dar'iyya da ya zo nan ne ya zauna yana ta yaɗa da'awar shi, har da'awar kuma ta cika ƙasan sani ko ina. Malama addini sun ka rinka tasowa suna tahowa suna karatun aƙida gare shi. Wai don kusan da cewa wallahi babu wanda ya yi kira zuwa ga wagga aƙida ya kwashe lahiya, kowa sai ya yi gwagwarmaya. Duk kuɗe bai ɗan maho cewa wai zaunawa za mu yi haka nan, am hasibtum an hasiban nas an yi tura ko an ya ƙulu amanna wa hum la yuftanun. Wallahi ga kuwa zaton cewa Allah ƙyale mu zai babu fitina, sai an jarraba mu wa. Ah, wala qad fatanna allazina min qablihim, mun jarraba na gabanin su ai. Duk na gabanin mu Allah ya jarraba su. Ah, saboda haka ana samun jarabawa, amma wallahi mu yi tsaye-tsayen daka wannan da'awa bakin ranmu, bakin fama. Yan duniya ne, malaman duniya, makwaɗaita, malaman fada. Ku ce Allah ɗebe malamin fada. Allah ya la'ani malamin fada. Malamin fada wai shi zai daɗewa yana ganin su tare da sunna yake, wai shi zai haɗa kai da mushrikai ayi faɗa da ahlus sunna. Malamin fada. Allah ɗebe mu ɗan fada. Malaman fada kun ga arka ne. Kuma ai kaskanci na tare da ku. Ni wallahi in dai baki na na karara ina cewa duk mai iya zama da ni a tawa ai zama da ni, wallahi ni ganin nake alhamdulillah. Amma in ka isa ga uwarka kai mallami, sai a taho a zauna da kai. In dai haihuwa halak kake, ka zo ka ce, ka zo ka gaya mu sarki ya kira majalisar shi, a kira 'yan jarida gaba ɗaya duk duniya ta jiya cewa yau su luko an turƙaƙe su ba su da hujja. Mu haka ɗaya za a yi a gama da mu wallahi. Shi ɗaya an maganin mu kuma ba ku iyawa. In ka isa haihuwa ga uwarka, in kai ɗan halal ne, ka ce a taho a zauna, ce a taho a yi karatu. Aƙida gada muka kira zuwa gare ta, ka ce ƙarya ce, a taho a zauna. Sai dai a koma ta ana tsugunne tsugunne, a zonan a zonan, wai mi ya kai mallamin addini ka komo wai kana cewa wane ya kaza, wane ya kaza akan wane, kai fa mi a aikin ka? Matsalar addini ta wasa ba ta mallamai ta ba. Matsalar addini ba ta 'yan sanda ba ce, ba ta alƙalai ba ce, ba ta sarakuna ba ce. Sarakuna da shugabanni kamata ya kawai su haɗa zama, Don haka abin da muke kira zuwa ga gwamna, muna kira ne da sarkin musulmi, waɗanga malaman don Allah a shirya zama tsakaninmu da su, a kira 'yan jaridu, a tona muna asiri, a ƙayya bayyaka mu, a nuna ba mu da hujja, duniya ta ji cewa an turƙaƙe mu. Wallahi an kai haka nan an yi maganin mu, kuma ba mu koma cewa komai an kai haka nan. Amma wallahi bakunan mu ba su ruhuwa in ba haka an kai ba. Dan me da ba ku kiran zama? Kullum ana nan tsugunne tsugunne wurin ku, ana nan tsugunne tsugunne ana muku ƙaryayyaki. Munafukan Allah suna muku ƙaryayyaki. Su zo su ke a zauna a zai yi karatu mana. Muna kira zuwa ga addini, kuna ƙoƙarin yi mana zagon ƙasa. Wallahi ba ku iyawa. Wallahi ƙarya ku ba ku iyawa. Addinin musulunci ya fi ƙarfin ku, ya fi ƙarfin kowa. Inda addinin ga wani mai mulki mai barazana da mulki yana iya karya shi, wallahi da Fir'auna ya kare shi. Da tuntuni Fir'auna ya kare shi, amma ina bai iyawa. Duk shegantakar da kaka ji kanin Fir'auna kake, ko ma dan Fir'auna ko jikan Fir'auna. Allah ya faɗa da kai ne, inna Fir'auna ala fil ardi. Yayi ala, ya ɗaukaka cikin ƙasa, yayi ɗanga. Ka kai kahircin Fir'auna, ka kai mulkin Fir'auna, ɗan mulki ga cokali, ɗan mulki ga cokali, wanda da keke ana iya tsallake akan mulkin ka, duk Najeriya da keke ana iya tsallake ta. To ina kai ina faɗa da Allah? Fir'auna yayi bai ci nasara ba, kai ina kai ina faɗa da Allah? Amma ba mu ba ku hankuri ba. Abinda duk kuka iyawa, duk ku yi haƙuri. Wallahi duk wanda ya raga mana in dai akan wanga ga addini ne, ga Allah ya raga mishi. Ba mu gode ba ga wanda ya raga muna. Kuma duk abin da ka ganin kana iya yi, gama kai da yan bid'a, gama kai da miyagun malamai, gama kai da mushrikai, kai abin da kaka iyawa, wallahi gaba ɗaya Allah zai darkake ku. Kana ji kana gani baka iya komi. Sai mu bar addini ya lalace don kwaɗanku, sai mu bar addini ya lalace. Wallahi ba mu barin wanga addini ya lalace insha Allah, sai dai iyakar rayukanmu. Muna roƙon Allah ya gafarta mana. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر المسلمين، اعلموا أن أعداء الله المشركين لهم اعتراضات كثيرة على دين الرسل يصدون بها الناس عنه، منها قولهم: نحن لا نشرك بالله، بل نشهد أنه لا يخلق ولا يرزق ولا ينفع ولا يضر إلا الله وحده لا شريك له، وأن محمدا صلى الله عليه وسلم لا يملك لنفسه نفعا ولا ضرا، فضلا عن عبد القادر أو غيره، ولكن أنا مذنب والصالحون لهم جاه عند الله وأطلب من الله بهم. فجاوبه بأن المشركين الذين قاتلهم رسول الله صلى الله عليه وسلم مقرون بأن أوثانهم لا تدبر شيئا، وإنما أرادوا الجاه والشفاعة. وقرأ عليه.
ما ذكر الله في كتابه ووضحه من توحيد العبادة، فإنه جل وعلا أبدع فيه وأعاد وكرر من أجل تثبيته في قلوب الناس وإقامة الحجة عليهم. فقال تعالى: وما أرسلنا من قبلك من رسول إلا نوحي إليه أنه لا إله إلا أنا فاعبدون. وقال تعالى: وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. وقال تعالى: شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط. وقال تعالى: وإلهكم إله واحد لا إله إلا هو الرحمن الرحيم. إلى غير ذلك من الآيات الكثيرة الدالة على وجوب توحيد الله في عبادته، وألا يؤبد أحد سواه. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، وانصر عبادك المؤمنين الموحدين.